Ɗanladi! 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 Ɗanladi!
Wani Ɗanladi?
Mu je gida, Ɗanladi.
Ba shi bane ba.
Ɗanladi, kai ne?
Ba ni bane.
Ina Ɗanladi na?
Ban ga wani.
Kai ne ka sace min Ɗanladi.
Ban san wani Ɗanladi bane.
Yunwa, na jin yunwa. Yunwa. Kuɗi. Yunwa. Yunwa. Ɗanladi.
Ba Ɗanladi bane ba.
Ka sace min Ɗanladi. Wawa. Ɗanladi. Ɗanladi. Wawa. Wannan banza. Wawa kawai. Ɗanladi. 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 Kama shi, kama shi. Wawa. Ɗanladi. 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 Kai, bani. Bani kuɗi. Bani. Wawa. Ɗanladi. Bani kuɗi. Ina Ɗanladi na?
Ka kawo a bata da Allah.
Ni wani kuɗi zan bata?
Ɗanladi na.
Baba.
Ɗanladi.
Waye Ɗanladi kuma?
Kuɗi, kuɗi, kuɗi.
Dan Allah ka bayar a bata ta tafi.
Ɗanladi.
Mu ba mu da kuɗi.
Wawa. Wawa.
Allah ba ta lafiya.
Wa sace mun gawayi na?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wai wannan wace ce wannan?
Wai kana nufin baka gane ta ba?
Ban gane ta ba.
Baka ji tana magana Ɗanladi ba? Mahaifiyar Ɗanladi ce, baka ji tana Ɗanladi ba? Wanda mota ta kaɗe shi.
Ɗanladi. Wai kana nufin Goga?
Goga, mahaifiyar Goga ce wallahi.
La ilaha illallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a, malam, Allah abun tsoro.
Gaskiya.
Wannan matar da kake gani, babu irin ni'imar da Allah bai mata ba. Amma Allah ya jarabe ta da wata jarabawa ta faɗar munanan lafuzza ga 'ya'yanta.
Subhanallahi. Wato kana nufin tsinuwa ke?
Sosai. Saboda ita tsinuwa ko mummunan baki ko ga ɗan wani ma ba abu ne mai kyau ba. Ballantana ɗan da ka haifa.
Gaskiya ne.
Wato wani lokaci ranar da abin zai faru da Goga, an ce wani ɗan laifi ya mata ɗan kaɗan, matan nan ta dinga tsine masa, ta dinga tsine, ta dinga kutuntuma masa ashariya.
Subhanallahi.
Da ya fita, ta gama ja masa jafa'i, sai gawarsa aka kawo mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai kaga irin wannan ba shi da amfani. Shi yasa ake so duk abin da 'ya'ya suka yi wa iyayensu su dinga yi musu addu'a, komai munin laifin abun, saboda addu'ar iyaye tana tasiri akan 'ya'yansu, ko mai kyau ko mara kyau. To yanzu kaga da a ce addu'a alkhairi take yi musu, in suka girma suka zama wani abu sai su tallafi rayuwar.
Gaskiya ne. Kuma malam, mu gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Da Allah bai jarabe mu da irin wa'annan iyayen ba.
Gaskiya.
Saboda ka san tasirin bakin uwa.
Gaskiya ne. Ai addu'ar iyaye tana tasiri akan 'ya'yansu. Malam, Allah ya ba ta lafiya.
Malam, mu tashi mu motsa.
Mu tashi mu bar gurin nan. Kai.
There is a lesson from this short video that is teaching us the good conduct.
The good conduct is very virtuous in the sight of Allah. That is what Prophet Muhammad, peace be upon him, came to display, came to spread among the servants of Allah. Allah is telling us in chapter number 17, Surah Isra, verse number 53, that وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا, which means, say to my servants, they should say those things that are best, for Satan does sow dissensions among them. For Satan is to man an avowed enemy. We should always inculcate good conduct in our children, for Allah is with us always when we pray for our children to be good example among the Ummah. This is the teaching of Prophet, peace be upon him, as well as the revelation from Allah subhanahu wa ta'ala is only calling us to be good to ourselves as well as for others. What of our children? Our children is our future. Allah will give the blessing to each and every home if we only utter good words. This is the lesson of this short video. May Allah make it easy for us. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Subhanallahi, alhamdulillah. Subhanallahi, alhamdulillah. Subhanallahi, alhamdulillah.